Ba. Amma farkon abin da zan so gaya mana shine wannan COVID-19 ɗin ko coronavirus da ake magana gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, ba shaci faɗi ba ne, ba makircin Yahudawa ba ne, kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su yaɗa ko su nuna wa mutanen duniya. Saboda su suna da wani irin ƙwaƙwalwa na tunanin komai makirci ne ake ƙullawa, komai wani abu daban ne. Har a yanzu da mutane dubbai suna rasa rayukansu ba mu ji a jikinmu ba. Illan wannan cutan mai girma dalili biyu ne. ‘Yan uwa, kar mu ɗauka annoba wasa ne. Annoba ba wasa ba ne. Wanda ya san tarihi ya san annoban Amwas da aka yi zamanin Sayyidina Umar, wanda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi ni sun fi ka imani, sun fi ni sun fi ka addu'a, sun fi ni sun fi ka komai a wajen Allah. Har da al'asharatul mubashsharuna bil janna irin su da yawa daga cikin su Abu Ubaida ibn Jarrah da sauran Sayyidina Mu'az ibn Jabal, wanda a wani riwayan asharatul mubashsharuna shi ma yana ciki. Duka hanyar wafatin su kenan. Dubban asharatul alaf suka rasa ransu a wannan ta'un din. An yi tsawa'in da yawa a tarihin musulunci. Shekara ta 1215 an yi ta'un a ƙasan Masar da Sham da Falastin, ko da yake dama Sham tana cikin Falastin, wanda sai da kusan rabin al'umman wannan ƙasashen gaba ɗaya suka mutu daga wannan ta'un ɗin. To ire-iren waɗannan ta'un ɗin sun faru a tarihin ɗan adam da yawa, ba ƙarya ba ne. Abin da masana suke nunawa, wannan corona ɗin ƙila ya fi muni akan kowane tsa'un da aka taɓa sani, saboda haɗarurrukansa wajen hanyoyin yaɗuwansa da haɗarin yanayin zamantakewan ɗan adam yanzu ba irin da ba. Da babu jiragen sama da za a yi tafiye-tafiye idan abu ya faru. Don haka abin da misali China suka yi wa mutanen garin Wuhan ɗin nan, suka killace su waje ɗaya, suka hana shiga da fita, har suka samu suka shawo kan ɓa'un ɗin. To da wannan ba sai an killace ba, dama hanyar fitan da wahala, in ma mutum ya fita kan ya je wani gari ya rasu a hanya. Yanzu kuma zamani ne na jiragen sama da hanyoyin sadarwa mabambanta, ko da yake ƙasashe da yawa suna ta rufe iyakokansu, suna ta rufe filayen jiragen samansu da sauransu, amma duka dai wannan matakai ne wanda a irin wannan zamanin globalization, to ba su da tasiri kamar yanda watan barnan zai iya fin muni idan ba kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala ba akan irin waɗancan zamaninnukan. Da haka wannan cutan gaskiya ne. Sannan kamar yadda muka ce, hanyar yaɗuwansa yana yaɗuwa da sauri. Mu ƙasashenmu ba irin ƙasashen Turawa ba ne da ƙasashen da suka ci gaba, suke da asibitoci, suke da facilities, suke da arziki na cewa idan ma mutum ya kamu da cutan zai iya isolating kansa ɗin. Mu za ka iya cewa fiye da 80 bisa ɗarin mu kuta yaumin ne. Dole sai ya fita a ranar zai samu abin da zai ci. Saboda haka maganan ya kulla kansa a gida kaga mai wahala. Na farko kenan. Na biyu kuma a gidan ma bai da inda zai kulla kansa. Ɗakuna ne mutane 10, 20 suna rayuwa a ciki, bayi mutane 30, 40, 50 suna amfani da bayi ɗaya da makamantan wannan irin rayuwar da ake yi kenan. Saboda haka kulla kan ma mai wahala ne. Don haka ɓarnan da tsa'un zai yi a irin ƙasashenmu, Allah ya kare, Allah ya kare, mun tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Muna fatan kariyan Allah daga wannan bala'i, domin ɓarnan da zai iya yi a irin ƙasashenmu ba irin ɓarnan da yake yi a ƙasashen Turawa ba ne, wanda suke da facilities na kare kai, suke da ci gaba na zamani da nau'o'in hanyoyi da dama da ɗan adam da ilimi ma na sanin cewa to me zai taɓa, me ye ba zai taɓa ba. Mu har yanzu muna nan muna jayayyan wai akwai shi ko ba shi. Muna nan muna wannan jayayyan. Akwai masu cewa ma ba zai kama baƙar fata ba.
Dan ƙauyanci da ɓatan basira. Ko shi jinin shi daga wani abu daban ne Allah ya yi ba da irin jinin bature ba, oho. To saboda haka ‘yan uwa, dole ne mu shiga taitayinmu. Abin da za mu iya ba yawa, abin da za mu iya ba yawa, amma mafi girman abin da za mu iya shine addu'a, shine addu'a. Mu ci gaba da addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sarrafar da wannan bala'i da ƙasashenmu ba za mu iya ɗauka ba. Allah ya kare mu, Allah ya mana katangan ƙarfe da wannan jarabawa. Ba za mu iya ɗauka ba, ƙasashenmu ba za su iya ɗauka ba. Na karanta wani takrir, ana maganan cewan shi ciwo ne da yake yaɗuwa cikin ƙaramin lokaci. Su lissafin da suke su ce in ya faru bayan kwana 5 zai iya linka kansa sau 3 ko sau 5, bayan kwana sati 2 zai iya linka kansa sau 300 ko 500. Wannan duka ana magana a irin ƙasashen da suka ci gaba ne, wanda cakuɗansu da juna ba irin namu ba ne, yanayin zamantakewarsu ba irin namu ba ne. Amma ka kaddara cuta ne da ake ɗaukan shi idan wani ya taɓi waje ka zo ka taɓa bayan kwana ɗaya, idan wani ya taɓa abu ka taɓa bayan awoyi, idan wani ya yi tari a fuskanka, idan wani ya gaisa da kai a hannu bayan ya cire shi daga cikin jikinsa, to ka kaddara calamity da zai faru da mutanenmu idan irin wannan bala'in ya faru a ƙasashenmu. Zai wanda yake Abuja, yake a Sokoro ko yake Maitama zai iya isolating kansa. Dai aka abin da zai iya shi ma shine isolation din. Maganin nan dai babu. Asibitocin nan a Nigeria dai ba asibitocin da za su iya ɗaukan ko da mutanen street ɗaya, ba mutanen unguwa ɗaya ba, ba mutanen gari guda, ba mu da su, balle maganan facilities. Ba mu da likitocin, ba mu da kayan aikin, ba mu da gadajen. To duka wannan wanda yake takama da kuɗi kuma ba hanyar da zai, ƙasashen da ma yake tunanin ya je neman agajin su ne suke can suna neman agajin yanzu. Daga can ne in mutum ya dawo yake zama abin tsoro yanzu. Saboda wallahi ba abin wasa ba ne. Kuma irin sukhriya da izgilanci da ake a mai da shi abin joke, abin wasa, wannan yana sanya fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana sanya fushin Allah. Allah ya maka jarabawa saboda ƙeƙashewan zuciya. Maimakon ka koma zuwa ga Allah, ka tuba gare shi, ka nemi kariyansa, ka nemi lutufinsa da rahamansa, sai ka koma kuma ka mai da abin abin wasa. To ba ƙaramin haɗari ba ne. Saboda yan uwa, tun yanzu don Allah a ɗauki matakai. Kamar yadda na ce da muka fara karatu, tun wajen karatunmu a riƙa nisantan juna wajen zama, ba ƙyama ba ne, shari'a ce ta koyar da haka. Shari'a ce ta koyar da haka. A yi haƙuri da gaisawa har coronavirus ya wuce, ba sai an gaisa hannu da hannu ba, kowane da wane ne, kowane ne, ko kai da ɗanka ne, ko kai da abokinka ne, ko kai da iyalinka ne, ku yi haƙuri da gaisawa har zuwa lokacin da kuma duk matakai na yawan wanke hannu da abubuwan da aka yi umarni a riƙa wanke hannu da su, ba ruwa kaɗai ba, ruwa da sabulu, sanitizers, duk abin da aka yi umarni. Jiya ina ganin wani ba labari da an bani labari zan ce ba gaskiya ba ne, bayan National Mosque ta ɗan yi iya abin da za ta iya yi na samar da hand sanitizers, duk wanda ya zo a ɗan ɗiga masa ya goge hannunsa saboda gudun kare shi da kuma kare waninsa daga shi. Amma na ga wani a zahiri mai ilimi ne, a zahiri mai ɗan boko ne, wayayye, amma da ya zo aka matsa sai an sa mashi, da ya miƙa hannun aka sa mashi sai ya karkaɗa hannun haka. Ma'ana yana ganin duk wannan ƙarya ne kawai. To wallahi mu koma taitayinmu. Wasu suna amfani da addini su ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa. Wannan rashin fahimtar sunna ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la adwa, kuma shi ya ce la yu'radu mumridun ala musihin, ko ba haka ba? Saboda la adwa, abin da hadisin la adwa yake nufi, wato kowane abu yin Allah ne, ba yana nufin wani cuta baya iya tashi daga wani ya hau kan wani ba. Yanzu ka zo a wannan duniyar sai yau ka ce wai ba a ɗaukan cuta, ai abin dariya ne.
Abin dariya ne. To amma abin da hadisi yake nufi shine Allah ne mai iko wajen ya ɗauki cuta daga wani ya sa akan wani. Wato ba alaƙa ce hatmiya ba, kamar dai wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa asbaha al-yawma min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, ko fa amma man qala mutirna bi fadlillahi bi nau'i kaza wa kaza fa dhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkabi, wa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkabi. Me yake koya mana? Yana koya mana imani da Allah ne mai warkarwa. Kamar a ce magani ba shi ke warkarwa ba, a'a, Allah ne ke sanya lafiya cikin magani a lokacin da ya so, sai a warke. Wannan abin da la'adwa yake nufi kenan. Da haka yan uwa, don Allah mu kula. Sannan idan har ya bayu, aka ce a guji wuraren taro, kamar yadda na ce wa a wajen karatun na yanayin zaman mu ba daidai ba ne. Dole dole mu koyi zama nesa nesa da juna, ba don kyama ba, don haka shari'a ta koyar. Ba ana kyama ba ne, amma shari'a ce ta koyar da haka. Kuma mu guji gaisawa da hannu da kowa, mu guji dukkan wani abu, mu yawaita wanke hannayenmu da wanke gidajenmu da gwargwadon abin da za mu iya. Duka wannan bayan addu'a, bayan addu'a. Idan aka ce a rufe masallaci kar a zo, to ka yi haƙuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya saukar wa addinin shine caɓi caɓi da ruwan sama, taɓo da ruwan sama, yasa ya ce a yi sallah, kowa ya sallah a inda yake, saboda taɓo da ruwan sama. Shi Allah ya saukar wa addinin. Saboda haka ba maganan kishin addini ba ne, shi aka saukewa addinin, amma saboda taɓo ya ce kowa ya sallah a inda yake. Balle saboda cuta mai kisa irin wannan. Saboda haka yan uwa, duk abin da aka ce, babu shakka kamar yadda ake yawan faɗi cewa a yi sallah a zo matukan da halin da za a iya zuwa masallaci ne, kamar wannan cutan zuwa yanzu masanan suna cewa baya yawo a iska, baya yawo a iska. To tun da haka ne, idan aka zama nesa nesa da juna, aka zo masallacin amma aka tsaya nesa nesa aka yi sallah, ba komai. Idan hakan ya bayu, watan duka ina maganan idan jagorori suka ce ai haka, jagorori a nan kuma su ne likitoci, su ne jagorori a nan wajen. Ma'ana hukumar lafiya ta ƙasa idan ta ce to lokaci fa ya kai a yi kaza, kada ka ce ai makirai ne, ma'aikatan Yahudawa ne, Yahudu da Nasara suke mu aiki, ba su son mu je masallaci ne, da sauran irin waɗannan tunanin na ƙauyanci da yake sawa a kai mutane zuwa ga halaka. Idan har aka kai aka ce to yanzu lokaci yayi, Allah ya kare mu, kada ya sa a kai zuwa ga haka ɗin ma. Amma lallai kowane irin shiri, kowane irin shiri ƙasashenmu ba su yi ba, ba su da shi na karɓan irin wannan jarabawa. Ba mu yi wannan shirin ba, don karka ji wai ya faru a China wata 2 sun yi containing, ya daina ci gaba da sauransu. Ko nan da shekara 100 idan ba rahamar Allah ba, ba za mu kai inda suke ba. So ba matsala ce ta a cikin watanni mu yi abin da suke yi ba ko a cikin kwanaki. Mu da su da bambanci ta kowace fuska, ba mai yuyuwa ba ne mu iya haƙƙaƙa abubuwa. Abin da kaɗai zai yuyu muke fata shine Allah ya karya bar wannan cutan ya ɓarke a ƙasashenmu. Dan Allah yana jarabtar mutane gwargwadon matsayinsu ne, gwargwadon imaninsu. To mu matsayinmu, wata ina nufin in na ce imani a nan ina nufin gwargwadon ci gabansu a rayuwa, abin da za su iya ɗauka. To mu matsayinmu, ƙasashenmu ba mu kai mu iya ɗaukan irin wannan jarabawan ba, saboda yanayin zamantakewanmu da yanayin yadda al'ummanmu muke cuɗanya da juna. Da haka a yawaita addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Amma lallai hatsari ne na gaskiya, ba ƙarya ba ne, lallai ba ƙage ba ne, lallai ba sana'antawan wasu ba ne don su ƙarar da wasu. Wallahi cuta ce wanda ɗazu ina karatu na ce ya shafe shi saboda cuta ce da mafi ƙarfin zato ɗan adam ya same shi daga dabbobi ne. To kuma za ka samu duka waɗannan dabbobin da ke yaɗa irin wannan cutar dabbobi ne da shari'a ta hana ko dai cin su saboda wata hikima ta shari'a na Allah da ya san abin da bawa bai sani ba, ko a'a barin su ma a kusa da kai saboda cututtukan da suke ɗauke da shi. Amma ɗan adam Ya bijire, ya ci gaba da ta'amuli, jira ma yake, kaman jira yake ya ji mai Allah ya haramta ci, ya ce shi zai ci. To kuma daga cikin irin waɗannan abubuwan aka riƙa ɗauko irin waɗannan cututtukan. Da haka don Allah mu kiyaye, idan har saboda warin baki kaɗai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce mutum ya zauna a gida kar ya zo masallaci. To ina ga dan cuta an ce ku nisantar da junanku, ku nisanci juna a wajen sallah saboda tsoron mai yuyuwa wani, kuma shi cuta ne da wanda yake ɗauke da shi iya kwanaki masu yawa bai san yana ɗauke da shi ba, kuma wannan kwanakin bai hana ya iya sanya wa wani ba a cikin wannan kwanakin da shi kanshi bai san yana ɗauke da shi ɗin ba. Don haka don Allah duk matakan da aka yi umarni ya ɗauka mu yi haƙuri mu riƙa ɗauka, mu ba da haɗin kai duk abin da za mu iya na kare al'umma da kare kawunanmu da kare al'ummanmu, to don Allah mu yi shi, kuma mu yawaita addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, Allah ya kare mana ƙasashenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana dukkan ƙasashen musulmai da dukkan ƙasashen duniya. Allah Ubangiji ya ɗauke wannan waba ɗin, wannan bala'in daga duniya.